Ya mana bayani, ya mana yanyana. Yanzu za mu tashi ya ce wa qawlina wa mata alal Islami. Mun ce mallaqiya nabiya, sahabi shine wanda ya gamu da annabi, muminan bihi, yana mai imani da shi, sannan wa mata alal Islami, sannan ya rasu ma akan musulunci. To yanzu da aka ce ma ma'ana wa mata alal Islami, shine malam ya ce mallaqiyahu muminan bihi, wanda ya haɗu da annabi, ya yi imani da annabi, sun martadda, sannan ya yarda, a nan ya fita. Da ya ce wa kharaja bi qaulina wa mata alal Islami, ya mutu akan musulunci, to ba za sai mu fitar da wanda ya haɗu da annabi ya imani da shi, amma daga baya kuma sun martadda, sannan sai ya ridda, wa mata ala riddatihi, ya mutu akan ridda, ya fita. Wannan ba za ka ce masa sahabi ba. Sahabi wanda ya haɗu da annabi ya imani da shi kuma ya mutu akan musulunci. Yanzu kaga wanda ya haɗu da annabi ya imani da shi, daga baya ya yarda, ya kuma mutu akan riddar, wannan ba sahabi ba ne. Wal iyadu billah. Malai ce Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Malai ce wa qad wujida min zalika, an samu irin waɗannan adadun yasirun, adadi amma ba yawa, dan kaɗan ne, wanda da sun yi imani da annabi daga baya suka yi ridda. An samu adadi kaɗan, ka Ubaidillahi bin Jahashin, kamar Ubaidillahi dan Jahashu, allazi kana zawja Ummu Habiba, wanda da mijin Ummu Habiba ne. Ummu Habiba yar Abi Sufyana fa. Fa innahu aslama ma'aha, tare suka musulunta, ya musulunta tare da ita. Wa hajara ila Habasha, yayi hijira zuwa Habasha. Fatanassara, Ethiopia kenan. Da ya je ga Kiristoci, daman garin kafirai ne, garin Kiristoci ne, sai ya kiristanci huwa shi kadai. Wa mata, kuma ya mutu ala nasraniyatihi, akan kiristancinsa. Dan haka shi wannan ba za ka ce masa abin annabi ba. Shine da ƙarshe annabi ya auri Ummu Habiba din, wanda tun a can ma ya aika wa da ainihin wa Najashi din, ya aura ma ita, ya auro ta. Daga baya suka yi hijira, ta dawo kuma gidan annabi. Da Allah ana ganewa. Wa ka Abdullahi ibn Khadalin, kamar Abdullahi dan Khadalin, allazi qutila, wanda aka kashe shi, wa huwa muta'alliqun bi astaril Ka'aba, yana riƙe da rigar Ka'aba. Annabi ya ce ko ya riƙe rigar Ka'aba ko kashe shi. Dalili kuwa? To dalili saboda ya yi ridda, ya faɗi maganganun munana ga addinin Allah. Annabi ya ce duk wanda ya kashe, ya gan shi ya kashe shi. Saboda haka ya je ma ya riƙe Ka'aba yana tunanin zai tsira, annabi ya ce a kashe shi, ya yi ridda. Wannan ba za a ce masa sahabin annabi ba. Wa karabi'ata, kamar Rabi'a bin Umayya dan Umayya bin Khalafin, shi ma yayi ridda kuma ya mutu akan riddarsa. Duk waɗannan ba za ka ce masa sabon annabi ba, ba su da yawa dama. Kala ya ce wa yadkhulu fihi man irtadda wa ada ila al-islami qabla an yamuta. Yace haka na ya shiga cikin sahabban annabi wanda ya yarda amma kuma ya dawo musuluncin, wannan yana cikin sahabbai, ba za ka fitar da shi ba. Qabla an yamuta, ya dawo cikin musulunci kafin ya mutu. Sharaɗin in bai dawo musulunci ba har ya mutu, wannan ba za ka ce sahabi ba ne. Amma ya yarda sai kuma ya dawo cikin musulunci kafin ya mutu, wannan za ka kaddara yi cikin sabon annabi. Malam ya ce sawa'un, duk ɗaya ne, ijtama bihi, ya haɗu da annabi marratan ukhra, ai ma'ana ya ƙara haɗuwa da annabi, amla, ko bai ƙara haɗuwa ba bayan ya yi riddan. Da ya yi riddan sai ya dawo musulunci. To da ya dawo musuluncin, da can dai ya yi imani da annabi, ya gan shi, sai ya ridda, sai kuma ya dawo musulunci. To da ya dawo musuluncin nan, ya ƙara haɗuwa da annabi ko bai ƙara haɗuwa da shi ba? Shi ma za ka ƙaddara shi cewa sahabi ne. Wa hadha huwa sahihul mu'tamadu, ya ce wannan ita ce magana sahihiya wacce take a bar dogaro. Wa shaqqul awwal la khilafa fihi, ya ce shaqqi na farko ba ya saɓani ba. Wanne ne shaqqi na farko? Shine wanda duk ya ridda ya kuma mutu akan riddarsa, wannan babu inda aka yi saɓani cewa wannan ya zama kafiri, ba sahabin annabi ba ne. Dan Allah ana ganewa. Wa abada ba'dhum fi shaqqi Thani ihtimalan, ya ce shaqqi na biyu shine wanda wasu malaman sun dan kawo wasu tawile tawile, amma wa huwa mardudin, duk tawilin sa an ruguza shi. Shine wanne ne shaqqi na biyu? Wanda bayan sun ga annabi sun yi imani da shi, daga baya suka yi ridda ko?
Kuma daga baya suka dawo musulunci. To wannan an samu wasu malamai sun bayyanar da waɗansu ra'ayyukansu a kansu. Ya ce amma wa huwa mardudun, wannan maganganu da suka kawo an malam wurgar da ita li'idibaki ahlil hadisi, saboda duk malaman hadisi sun haɗu ala addil ash'asi, akan irga Ash'as bin Qaisin fi sahaba, cikin sahabbai, bayan kuma da ya yarda amma ya dawo kuma musulunci. Da ya dawo duk malaman hadisi suna irga shi a cikin sahabbai. Wa ala takhrij ahadisihi, kuma suna fitar da hadisansa fi sahihi, duk sun kawo su a cikin littattafai da suke kawo hadisai sahihai, wal masanidi, da masu kawo musnad musnad irin su Imam Ahmad. Wa huwa Ash'as bin Qais yana daga cikin mimman irtadda, wanda ya yarda, summa ada ila al-islami, sannan ya ƙara dawowa musulunci, fi khilafati Abi Bakrin, halifancin sayyidina Abubakar ne ya yarda kuma ya dawo musuluncin. An gane? Wa hadha ta'rifu, malam ya ce wannan ta'rifi da muka baka na cewa as-sahabi huwa man laqiya an-nabiyya mu'minan bihi ko wa mata ala al-islami mabniyun ala al-asahh al-mukhtari. An gina wannan tarifi ne akan mafi ingancin magana wacce aka zaɓe ta inda al-muhaqqiqina, ga malamai 'yan dandake, masu dandake karatu, masu bin diddigi. Kasan akwai malamai 'yan lanjare, 'yan kaba-kaban addini, kawai ba su yi bincike bai zo su ta shirme malam. An gane? Addinin Allah sai an bi diddigi kafin a faɗi masala. An gane? To irin waɗannan malaman muna da su, Allah ya azurta musulunci da su. Kalla Bukhari, kaji ba, kamar Imamul Bukhari, wa shaihihi, da shaihinsa Ahmad bin Hanbal. An gane? Shaihin Imamul Bukhari ne. Wa man tabi'ahuma, da wanda ya bi su, yan dandake ne malam, suna kan wannan tarifi cewa tarifin sahabi an tambaye ka mallaqiyan nabiyya mu'minan bihi wa mata alal islami. Wannan shine ra'ayin waɗannan manya-manyan malamai yan dandake. Wa awrada al-hafiz Ibn Hajar ya kawo aqwalan wasu maganganu ma ukhra daban akan ta'rifin sahabbai, wai akan ta'rifin sahabi, wa hakama alaiha bishuzuzi, ya kuma yi hukunci da kansa, kamar yadda malami ne shi ma dan dandake, in ya kawo ma maganganu ya ce magana kaza ita ce tafi tabbaci, tafi inganci. In ya kawo wasu maganganun sai ya ce ma waɗannan maganganu duk ba su inganta ba, ko duk sun zama shazai, an gane, sun bauɗe, an gane, ba su yi daidai da maganganun malamai yan dandake ba. To duk ya musu hukunci da waɗannan maganganun ba za a ɗauke su ba, amma duk ya kawo. Ya ce haza, wannan ba'adu ma ja'a fi ta'rifin sahabi, shine kaɗan kaɗan daga cikin abin da ya zo akan ta'rifin sahabi bi ihtisarin, a taƙaice. Wannan shine ta'rifin sahabi a taƙaice. Mun gama. Amma ana asma'i sahaba, amma bayani akan sunayen sahabban annabi, allati awradana, waɗanda muka kawo su, fi hadha kitabi, a wannan littafi, faqad kana biwuddina, ya ce mun so, ya ce hakika na so, in ji musu da faladawi, na so an naqifa ala asanida, a ce muna da wani sanadi ma li asma'ihim, na sunayensu, a ce duk wani suna na sahabi sai mun sami ingancinsa shi ma sai mun bi diddigin sanadi, haddasana an wane, an wane, an wane, akan cewa wane sunansa kaza. Da Allah kuna jifa mu addinin Allah sai an bi diddigi. Yace biwuddina, mun so an naqifa, mu ga mun bi diddigi mun tsaya ala asanida, akan sanadai, li asma'ihim, ga sunayen sahabbai ma, illa annana lam nastati ila zalika sabila. Yace ba mu sami iko ba. Yace na so haka, na so duk sahabi ma, ya ce amma ba mu sami iko ba. Fattajiha nazaruna, dan haka binkicen mu ko ainihin wato sai muka karkato ila shay'in akhar, kawai sai na karkato zuwa wani abu daban, ban ce sai na bi isnadi ba. Wa huwa akhadhu asma'ihim, wanne ne na karkata na daban? Shine ɗauko sunayensu min al-kutubi, daga littattafai, zatil isnadil ali, wanda suke da isnadi tun ainihin mai tsayi, ƙololuwan isnadi, ma'ana littattafan da aka yi su da kusa-kusa suke da sahabban annabi, su ne isnadil ali. Wannan littattafan ai sai ka fi samun inganci. Kana son ka ga sunan sahabin annabi, to kakka ɗauko littafi mai isnadin nazili, A ce tsakaninsa da sahabban Annabi akwai tazarar misali hula 10, ta wannan da wahala sami inganci sosai. Amma tafi littattafan da tazararsa da sahabban wataƙila mutum ɗaya ne, mutum biyu ne. Idan ya ce ma sahabi sunansa kaza, ya rayu a lokaci kaza, ya yi shekara kaza, ya ɗan faɗi tarihinsa, sai an fiye da shi, domin tsakaninsa da sahabban bai fi taƙin mutum ɗaya ba. Shine isnadul ali. Kuna ganewa? Saɓanin ka ɗauko isnadin nazili wanda zai ce ma tsakaninsa da sahabban Annabi hula 10 ne, sai ya ce ma haddasana wane, an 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 wane, sannan ya ce mana ai sahabi shine ya rayu a lokaci kaza, a lokaci kaza. Dan Allah ana ganewa? Yace sai na tafi irin waɗannan littattafan. Ina suke? Ka ɗabaqati Ibn Sa'din, kamar ɗabaqati ta Ibn Sa'din 10 ce. Na sha karanta ta a labararin legal sanda nake karatu don ƙwaƙulo tarihin sabon Annabi. 10 ce, ɗabaka ɗabaka ta sahabbai yayi, tarihin sahabbai ya kawo. Shine to shine wai ya ce sai na tafi ita wa gairaha da waninta, kal mustadariki, kamar Mustadrak lil Hakimi na Imamu Hakim, shi ma yana da ainihin isnadi ali, tsakaninsa da sabon bayawa. Wal Hilya, da Hilyatul Awliya'i, ita ma 10 ce. La'abi Nu'aymin, ita ma na sha karanta ta, har yanzu Allah bai mun arzikin ta ba, amma na sha karanta ta a cikin me a labararin legal dai, ta tattale tafiya da dama. Shi ma tarihin sabon Annabi ya kawo, da kuma har ma tabi'i tabi'i ne in zamaninsa. Sai sa ya sa mata Hilyatul Awliya'i, tarihi ne na bayin Allah waliyai, tun daga kan Sayyidina Abubakar ya fara. An gane, shi ne wane dan wane dan wane, ina da shekara kaza, ya rayu kaza, dan dai tarihinsa. Dan Allah kuna ganewa? Shi ma ina da isnadi ali aidan har yau. An gane? Wal Mujamul Kabir, da Mujamul Kabir, shi ma zai tattaro ma ainihin sunayen sabon Annabi. Li Tabarani, na Dabarani, ya ce da su na dogara. Saboda me? Saboda suna da isnadul ali. Illa sai dai anna dabaqata Ibn Sadin, kaga dabaqata Ibn Sadin lam turad isnadan, bata kawo isnadi ba. Shi baya ce mana haddasana an wane, an wane, an wane. An gane? Aidan wa aidan, har yau baya kawo isnadi. Fa inna Ibn Sa'adin, shi kuma kansa Ibn Sa'ad din, ya zakuru asma'ahum, ya kawo sunayen sahabbai ne an shaihihi, daga shaihinsa Alwaqidi. Waqidi waye? Waqidi Muhammadu bin Umara, Muhammadu dan Umar, wa huwa muttahamun bil kadhibi, shi kuma abin tuhuma da ƙarya ne, makaryaci ne. Kuma mafi yawan tarihin Annabi, mafi yawa zaka ji an ce daga Waƙidi ne. Shi yasa mafi yawan tarihin Annabi sai an bi diddigi shi ma. Sai yasa malamai aka buƙatar da su wajen tace tarihin Annabi shi ma. Zaka ji an ce Sahihu Siratin Nabawiyya. Kamar yanzu wanda ya fara yin, an gane, tarihin Annabi shine Abu Ishaqa. Shi ya fara yin Siratu Ibn Ishaqa. Mafi yawa zaka ji ya ce ya karbo daga Waƙidi ne. Sai yasa ake bin diddigi malam. An gane da kyau ko? To, ya ce ammal Mustadrak, shi ma Mustadrak ɗin, wa ghairuhu, da waninsa, faqad akhadha al-kathira, ya ɗauko mafi yawan sunayen sabban Annabi ne min asma'ihim bi isnadihi, da isnadinsa, ila al-Waqidi aidan, shi ma Waqidi ne. To kaga shi ma ba za a ɗauka ba, ba za a karkata ba. Summa, sannan shi al-Mustadrak al-Hakim, summa lam yastaqsi huwa wala mazkuruna asma sahaba allati aradanaha. Sannan da shi din al-Hakim ɗin da su waɗanda can waɗanda suka ambaci sunayen sabban nan, ba su kwalkwale mana su ba, ba su kwalkwale sunayen sabban Annabi ba, allati aradanaha, waɗanda muke so mu kawo, sabon da muke so mu kawo falalarsu da muka ce sai falala ingantacciya ko, to ba su bi diddigi ba, kuma sun kwalkwale mana sunayen. Don haka fatta jihana, sai yasa na ƙyale littattafan can, duk da isnadi ne da su'ali, ya ce sai isa sai na ƙyale su. An gane? Fatta jihana ila kitabi al-Isaba, sai na karkato zuwa littafin Isaba, al-Isaba fi tamyiz sahaba ne Ibn Hajar.
Ibn Hajar dai, Al-Hafiz Ibn Hajar, shi kuma 04 ne. Sai na karkata zuwa gare shi dan shi ya kwalkwale, kuma shi yana bin diddigi, sai wanda ya tabbata ya inganta shi ma yana bin wannan. Ya ce wa auradana asma as-sahaba, sai na kawo sunayen sahabbai, wa asma abaihim, da sunayen iyayensu, wa ajdadahum, da sunayen kakanninsu, minhu, duk daga Isaba ne. Saboda na tafi wancan littafin babu inganci, zai iya kawo sunan baban mutum, kakan mutum, amma tunda an ce muttahamun bil kazibi ne, babu inganci, ba za a yadda ba. Amma shi wannan yakan bi diddigi, sai na kyala waɗancan duk da cewa suna da isnadul ali. Dan Allah kuna gane karatun? Sai na karkata zuwa littafin Al-Hafiz Ibn Hajar mai suna Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, shi ma dirka dirka littafai ne, 04 ne. Wa auradana, a nan na kawo fasmus sahabi, zan kawo ma sunan sahabi, wa nasbuhul mawjudu, zan kawo ma nasabarsa wacce aka same ta, fi awwali fadailihi, a farkon falalarsa. Amma fa hashiyatit tarjama, kar ka ɗauka a farkon littafin a nan saman zaka ringa gani, a'a, a ƙasa ne, a hashiya zan ringa kawo ma. A farkon babi in na ce ma fadailisa wane, fadaila Abi Bakrin, falalar sai na Abubakar, to ba a nan zan kawo ma sunansa ba, da sunan babansa, da sunan kakansa, ɗan takaitaccen bayani a kansa. A'a, hashiya zan sauka. In an ce hashiya shine a sa lamba, a sauka ƙasa, a ja layi, a yi ɗan bayani a ƙasa. To a nan zan kawo tarjamar wannan sahabin. In an ce tarjama, ɗan takaitaccen bayani a kansa. Don Allah kuna ganewa? Takaitaccen bayani shine ka san sunansa, ka san sunan babansa, ka san sunan kakansa da ƙabilarsa, a ce ma shekara kaza aka haifar, ya mutu a shekara ta kaza, shine nan takaitaccen tarjamar. Zan sauka ƙasa ne in ringa yi. Ma'khudun, mala ya ce duk zan ɗauko ta ne min al-Isaba, daga littafin can al-Isaba fi Tamyiz sahaba li Ibn Hajar, na Ibn Hajar rahimahullah. Saboda shi ne ya fi ɗan inganci, duk da cewa shi kuma ba shi da isnadi ali, domin ɗan ƙarni na 700 ne. Dan Allah ana gane sabanin waɗancan ƴan ƙarni na 100, 200. An gane, bayan hijirar Annabi da shauransu. Ana ganewa? Amma an asbabi talifina li hadha alkitabi, ya gama ma da bayanin yadda zai tsara ita muqaddama. Hikimar karanta ta kenan, zaka ji duk bayanin malamin yadda zai tsara littafinsa ne, sai yasa take da kyau a karanta ta. Yanzu kaga yanzu ya gaya mana tarifin sahabi, yanzu ya ce mana sunayen sahabbai da zai ɗauko, to ga daga yadda zai je ɗauko. In kana son ka ƙara ma ɗaukar samun wani bayani ko tabbaci, ta fara Isaba don ka ƙara samun bayani da sharhi da bin diddigi. Amma bayani akan me sababin da ya sa ne littafin nan nawa, faqad taqaddama ba'daha, ai na kawo wasu daga ciki a farko farkon littafin nan. Ya ce yayi ƙoƙarin zai kawo ne saboda yanayi ko saboda masu sukan sahabbai ko an gane, saboda ainihin wajibi ne a san martabar sahabbai, saboda su suka ɗauko shari'a. Ai ya ɗan yi bayani a can muƙaddamar. Wa minha aidan, to daga cikin dalilan har yau sababin da ya ja hankali na ne littafin nan, annana lam naqif, ni dai ban taɓa samu ba, ala kitabin, ban taɓa ainihin riskar wani littafi ba, iqtasara, da ya taƙaitu, ala sahihil musnadi min fadailihim, da ya ce zai kawo hadisai sahihai masu isnadi akan falalar sahabban Annabi. Yace ni da ban taɓa samu ba, inda na samu da ba zan ba. Balil kutubul mu'allafa fi zalika, duk littattafan da aka wallafa akan falalar sahabban Annabi, in kana min zawatil asanidi, idan littattafai ne wanda suke kawo sanadi, su ce haddasana, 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 falam yaltazim musannifuha as-sihha, wasu ba su lazamtawa kansu za su kawo sahihi ba ne. Sukan kawo falalar sahabban Annabi, amma su kawo sahihi, su kawo wanda yake bai inganta ba, su kawo wanda yake ma mawdu'i ne. Wala ishtaraduha, kuma ba su sharɗanta ba. An gane, idan akwai littafin da suka kawo falalar sahabban Annabi, ina fatan an gane, masu isnadi ba su sharɗanta za su kawo sahihi ba, kawai za su ce ma haddasana wani an wani an wani an wane, sai su kawo falalar sahabban Annabi. Zai iya yiwa isnadin bai inganta ba, zai iya yiwa ya inganta. Amma ghairu zawatil asanidi, waɗanda suka kawo falalar sahabban Annabi, su kuma babu isnadi, faqad jama'at sahiha, su kuma sun iya kawo sahihai.
Wadda'ifa, sun kawo raunana ma kai, bal wadda'ifu jiddan, sun kawo hadisi da'ifi jiddan wanda ba a ɗaukar sa, wala mawdu'a, kai sun kawo na ƙarya ma. Lizalika, dan haka ne, qumna, sai muka miƙe, bi jam'i hadha alkitabi, dan in gana hada wannan littafi, allazi yahwi as-sahih al-musnad faqat, wanda ya tattare hadisai sahihai masu isnadi. Kaji dalilin yin littafin. Ya wato kaga an samu dalili akalla biyu. Dalili na farko, wajibi ne a san martabar sabon annabi, saboda su suka nannago shari'a, kuma mun tsinci yanayi waɗansu suna su kansu. Kaga sharaɗi, kaga dalili na farko kenan. Dalili na biyu, ya ce ban ga wani malami da ya ware, an gane, falalar sahabbai sahihai kawai ba da isnadi sahihi ya ce zai kawo. In ya ce falalar sahabbai zai kawo da isnadi, to fa isnadin nan wasu duk ba su inganta ba. In kuma waɗanda ba masu isnadi ba ne kawai zai kawo ma falala ne ta sahabbai ba tare da isnadi ba, to sun cakuɗe su ma sun kawo sahihi, sun kawo da'ifi, kai hadda da'ifan jiddan, hadda mawdu'i ma. Yace to kaga wannan shine dalili na biyu idan buƙatuwar a tattaro ingantattun bayanai sahihai akan falalar sabon annabi. Ya zama ba sai ka kawo wani falala ta sahabi ba, ce ai wannan tatsuniya ce, ai wannan ƙarya kai mar, wannan ai sharri kai mar. An gane, bai kamata kuma a jingina ƙarya ga sahabi ba. Sabon annabi suna da daraja, suna da falalar da ta inganta, ƙwaya ɗaya in ka ambata ta wadatar, ba sai ka yi ƙarya a kansu ba, ba sai kai musu ƙarya za ka bayyana da darajarsu ba. Da Allah ana ganewa, waɗannan darajoji nasu ingantattu da yawa suna nan da yawa wanda sun ishe su ɗaukaka, ba sai mun tattara musu abin da bai inganta ba. Dan Allah ana ganewa. To shi ya ja hankalin wannan malami, sababi na biyu da ya yi littafin nan. Malam ya ce amma an huɗata amalina, amma kaga tsarin yadda na tsara aikata wannan littafi nawa. In an ce hutta, tsari, in za ka yi project za ta je ka tsaro mana tsarin yadda za ka tsara shi. Idan ya cewa hutta, dole mushrifinka, supervisor ka sai ya baka wannan, sai ka tsaro a farkon muƙaddimarka, sai ka tsara yadda za ka tsara project ɗinka. Ka'ida shi ake cewa hutta. To ni ma ga irin tsarin yadda na tsara zan gabatar da littafin nan nawa. Fatatalakhasu, ya ce na tattare ta, na takaita ta, fi istiqra'i kutubus sunna, zan rinka bibiyar littattafan sunna ne. Tsarin da na fara na farko, duk wani littafi na hadisan annabi da na san akwai falalar sabon annabi a ciki, to zan bibiye shi. Wa ikhraji, zan kwakulo ma biha, abin da yake cikin wannan littattafan, min ahadisa, kaga fata za yi mar ko saboda me? Saboda layan sarifu, ba za ka ce min ahadisa ba, ku ringa ganewa. Min ahadisa, na hadisai, ta ta'allaku bi mawdu'il ba'thi, da suke da alaka da wannan mawdu'in, wannan bincike nawa. Wanne ne mawdu'in? Falalar sahabbai sahihai. Duk littafin da na gani na sunnar annabi, to alƙawari ne a kaina zan kwakulo, zan bincika a ciki. A ciki in na shiga, me zan kwakulo? Hadisai sahihai wanda suke bayani akan falalar sahabi ko sahabban annabi. Summa ba'da zalika, sannan bayan na kwakulo hadisan da suke bayani akan falalar sahabbai, annazaru fi asanidiha, ya ce sannan zan yi bincike akan sanadai, sanadin hadisin, wa isbatu sahihi minha, in tabbatar da wanda ya inganta. Yanzu kamar ya ɗauko littafi Sunan Abi Dauda, sai ya tafi ina fadailus sahaba yayi, to duk wani hadisi da yake bayani akan falalar sahabbai zai tattare shi waje guda, zai kwakulo shi. Haka suke yi, sai ka rubuce shi, sai ka zo kuma kai ma wani karatu na biyu, isnadin kowanne a ringa bi, ana bin diddigi isnadin wane, sai ya tafi ɓangaren rijalul hadisi, me ya aka hukunta wannan hadisan. Da ilimin hadisi za ka yi aiki, in ya tabbatar ya inganta sai ya ɗauko ya tsame hinan, wanda bai inganta ba yana wannan ɓangare. Haka haka yake yi, hanya ta biyu kenan. Wa ibadu da'ifi, da nisatar da rarrauna, wala mawdu'in, da na ƙarya. Haka nake yi, in ware sahihi a cikin wannan me an gane falalan nan ta sabbai, in ware wanda yake da'ifi da mawdu'i in nesa da shi, ma al ihtimami bi janibi ilal hadisi, tare da kula da janibin illar hadisi. Da hadisin da yake da illa, ko kuma illolin hadisin nan guda 10 ne, illar da take sa a ruguza hadisi, kowace illa yana bididdiginta Dan tabbatar hadisin nan na tace shi, babu wani wanda zai zo ya ce min to ai ka manta hadisi kaza da kake da aure ya inganta, ka so ka shi a falalar sabon annabi, mu yanzu mun biyo baya mun bi diddigi, akwai wata illa khafiya da baka santa ba, kai kuma ba gano ta ba. Dan haka iya ƙoƙari na ce sai da na yi wannan aikin. Fa kam zahara lana, ya ce da yawa ya bayyana gare ni min hadisin, daga wani hadisi, zahiruhu as-sihha, zahirin hadisin yana da inganci, amma walakinahu ma'lulun. Kasan kuma illa tana da wahala malamin hadisi ya gane ta ma, sai irin huzzaqu al-huffazu. Haka Albani ya ce idan hadisi an ce ma yana da illa hafiya, bi hadisi daga an ce haza hadisun ma'lulun ko hadisi ne mu'illun, an gane da kyau ko? To illa an ce ba kowane malamin hadisi ne ke gane ta ba, sai haziki na ƙarshe sannan yake ganowa. Sai ka irin hadisan da zahiru ko asiha kenan, zahirin hadisin za a gan shi yana da inganci. An gane ce haddasana an wani an wani an wani an wani. Kai a matsayinka na ɗalibin hadisi ɗan kwana-kwanan nan dukkan su malam hadisai ne waɗanda Imamul Buhari irin malamansa ne da yake rawaito a Buhari. Ashe amma akwai wata illa hafiya wanda huzzaqul malaman hadisi su suka gane wannan. An gane? To irin wannan ya ce fa abadanahu, sai da muka nisatar da shi lima bihi, saboda abin da yake cikin wannan hadisin min illatin, ko da hadisin nan yana da illa, zahirinsa akwai inganci, ya ce ba na ɗauka. Wanda wannan ma an yi littattafai a kai. Akwai littattafai da na sani, akwai littafi zai girman littafin nan, sunansa al-ahadisu sahiha allati zahiruha as-sihha. Na fata an gane ko? Amma wabihi al-illa. To duk sai da ya rinka bin irin wannan hadisan yana bin diddigi, wanda waɗansu hadisan idan an gano illan nan wallahi ba aiki da su. Albani Allah ya hore mafahimta irin haka, shi yasa sai ka ji hadisi ka ji an ce sahihi ne, amma sai Albani ya ce ma bai inganta ba. Don Allah ana ganewa? Irin wannan ne ya ja akwai wata rana Albani a cikin littafinsa Sifatu Salatin Nabi ya taba kawo mana irin wannan misalin. Hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi, Imam Abu Dawud ya fitar da shi. A ka'idar malaman hadisi, idan Imam Bukhari ya fitar da hadisi, ana ganewa? To duk wanda ya fitar da shi bayansa, in ka tashi sai ka fara cewa rawahul Bukhari. Idan Muslim ya fita ya ga ce wa Muslimun, sannan sai kuma ka kawo shauran wa Abu Dauda wa Tirmidhi, nan ba sai ka jera ba, wa Abu Dauda wa Tirmidhi wa Nasa'i, duk sai ka kawo. Amma ya Imam Bukhari ya rawaito hadisin sai ka ce rawahu Abu Dauda wal Buhari, ba a yi, ba a yi. Dan shi kansa Abu Dauda ɗalibin Imam Bukhari ne. Dan Allah kuna gane karatun? To karin wata ran Albani a cikin zuba da salatin Nabi akwai, sai Albani ya ce rawahu Abu Dawud wal Buhari. Ɗaliban hadisi suka macca, ɗaliban hadisi ba yara ƙanana mala, an gane eh yan tashan karatun hadisi, Albani ya yi kuskure kaza kaza kaza. Albani ya ce ina jin su kawai daƙiƙai, ya ce ina jin su. An gane? To nan da ya tashi zai ba su raddi, za a ƙara buga littafiyar. A mukaddama ni a mukaddama su fita salatin nabi na karanta wannan abubuwan, ka je ka duba. An gane? Inda ta yan kwana-kwanan nan cewa aka buga. Ya ce to aka tashi za a ƙara bugawa, za a ƙara fa. Ya ce to yanzu lokaci yayi da ya kamata waɗancan annashi na ɗin nan, yaran can matasa, an gane, wanda ba su gogu da ilimin hadisi ba, ya ce ya kamata in wayan musu da kai yau akan wannan abu da na yi. Ya ce in shekara 50 da buga littafi, ya ce shekara ta fa 50 a yau da fa yin littafin su da salatin nabi, domin tun ina yaro na yi shi. Ya ce kuma yanzu ina karanta shi in kasa gano kuskure na in gyara. Ya ce har wani har sai ya gano min, duk da cewa ni ba masumi ba ne, in ji malam. Ya ce ina sanane muku haka na ƙyale ku. Ya ce to bari mu faffatattake muku masalar. Sai ya ce abin da ya sa na rinjayar mu malaman hadisi ba ma yadda malam a taɓa hadisi ko a taɓa wani rijalin hadisi. Ya ce jin tsigijin mutum mu take tana tashi, in ji malam. Ya ce Abu Dauda rijalin hadisinsa sun linka na Imamul Buhari suka. Ya bi diddigi, ya ce rijalin Abu Dauda dukkansu AA ne, shi kuma na Imamul Buhari A plus ne. Yanzu kayan kana zuwa makarantar jami'a ka san ma'anar nan, ka san ma'anar nan da nake gaya ma. Idan aka ce ma ainihin kana da darajar AA, akwai darajar A plus, akwai darajar B plus. To mai darajar AA Shine a larabci, shine a malaman hadisi su ce siqatun siqatun. To in suka ce wannan malamin hadisin siqatun siqatun ne, to ya fi a ce masa siqatun, suna kulawa. Duk malamin hadisin kuma da aka ce masa siqatun ne, siqatun siqatun ya fi shi daraja. Dan Allah kuna ganewa? Kuna ganewa? Eh, to duk rijalin hadisin Abu Dawud siqatun siqatun ne, ne Imam Bukhari kuma siqatun ne kawai, ɗaya ɗaya ne. Yace to mu a ƙa'idar malamin hadisi a ba ruwan mu a nan wajen, sai mu ɗauko wannan isnadin na Imam Abu Dauda sai mu rinjayar da shi akan na Imam Bukhari. Sai yasa na ce rawahu Abu Dauda wal Bukhari. Kaji adalci na malaman hadisi. Sannan ya fayyace musu, suka yi kukus, suka yi shiru. Amma su saboda kawai su ne da an ce Imam Bukhari ya rawaito, ai ka'ida ce, shi ake fara gabatarwa kafin a gabatar da wani. Da sai ku bi diddigi kuma na rijalin ku gano irin yadda ne. To irin waɗannan suna ake kiransu waɗannan huzzaqul huzzaƙu ne malam, masu kaifin ƙwaƙwalwa ne su suke irin bin wannan daddagin a cikin malaman hadisi ba. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Ina gaya mana ne irin aikin da yake ko wajen fitar mana da littafin nan, khuttatu amaluhu fi hadha alkitabi. Dan Allah kuna ganewa? Yace bayan na bi diddigi ma, idan na gano yana da wata illa boyayya a zahiri kuma ingantacce ne, ya ce ina bin sama in watsar da shi, in nesa da shi. Summa ba'da zalika takharijul ahadisi, ya ce bayan kuma na yi wannan bin diddigin, sai in zo in yi takharijin hadisan duk da na kawo da suke bayani akan falalar sahabbai ko in kanat, sai in zo in takharijin sa, a ina aka fitar da hadisan, shine ma na fa takhariji, a ina aka fitar da hadisan nan. In kanat fil kutubi sittati, idan a kutubu sittati din can ne, wa tis'a ko kuma kutubu tis'a. Idan an ce kutubu tis'a, wanne ake karawa kenan akan sittatu? Ana karin waɗa ne, sai ka ce nawa? Shida ko? Ba sun zama bakwai bakwai ko? Ana ƙara Musnad na Imamu Ahmad, sun zama nawa? Ana ƙara Sunan Darimi, sun zama nawa? In ga an ce kutubu tis'a su ake nufi. In ga an ce kutubu sittatu, Buhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. In ga an ce kutubu tis'a, sai ka ƙara shidan can, sai ka ƙara Muwadda, sai ka ƙara Musnad na Imam Ahmad, sai ka ƙara sunanin Darimi. Nan tafe ka daure ka siye su, ka daure ka mallake su. Idan kai musu dandake ka fahimce su, malam, ka gama da addini. Haka malamai suka ce, babu wani abu da za a kawo ma na addinin Allah da babu su a ciki, babu. Malam ya ce to idan a nan ne fi Tuhfatul Asharafi, na ka ɗauko takharijin waɗancan littattafai ne a littafin Tuhfatul Asharafi wal Mu'jamul Mufaharisu, da Mu'jamul Mufaharisu, a can nake ɗauko takharijin. Ma'a ma waqafna alaihi, tare da abin da muka gano ko na gano min dariqatil istiqra'i, na bin diddigi, wa hiya tariqatul hamma annafi'a, ita ce hanya muhimmiya mai amfanarwa. Abin da yake so ya nuna ma a nan darajar Mustafa al-Adawi, babban malami ne jama'a, malami ne mai ƙoƙari a hadisai, amma bai kai Albani ba, bai kai irin su Imamu Al-Hafiz Ibn Hajar ba, irin su Albani bai kai su ba. Dan Albani ne shi baya tafiya zuwa Tuhfatul Ahwazi. Ina fata an gane wannan takharijin da suka yi, baya tafiya zuwa nan, zai tafi ne zuwa rijalul hadisi, a je a karanto su, a budiddigin su, a fitar da ingancin hadisi. Na fatan kuna ganewa da kyau ko? To shi kuwa sai ya bi Tuhfatul Ahwazi, daman can duk wani hadisi da aka fitar da shi a kutubut tisa ɗin nan yayi. Idan yadda suke yi, sai na Abubakar kawai, sai a fara ɗaukar sai na Abubakar, an gane? To duk inda hadisin sai na Abubakar aka rawaito shi a kutubu sittin nan, zai gaya ma, zai ce a shafi na kaza, an gane, a babi na kaza, littafi na kaza, akwai hadisin sai na Abubakar. Haka za ka samu sauƙi. Inda tuna kai aikin nan na kwamfuta, yanzu goyi kwamfuta ya gara da ka zuba hadisi ka ce ta baka, ya ta baka. Tun waɗannan malaman sun yi ɗauka aka kawai aka zuba mata, kai ke abinka. Shine irin wannan aikin. Ya ce wai za kana hadisi fi gairi tisa, idan hadisin ba a cikin waɗancan littattafai guda tara yake ba, fa yatimmu takhariju, to nan kuma ina ƙara ci gaba da yin takharijin bi wasidatil istiqra'i, ta hanyar bin diddigi, awil bahasi, ko bincike, fi mazanil hadisi, inda nake zaton za a samar.
Idan na duba na ga duk a cikin kutubut tisa ɗin nan babu shi, to sai ringa tunanin ina ya kamata a samar. Sai in je din inda ya kamata a samar in lalubo shi, sai in ce wane ne ya rawaito shi. Dan Allah ana ganewa? Haba malam, ka fahimci wannan. Wa nunabbihu, za mu faɗakar, ala annana, akan cewa mu, bin nisbati li takharij hadisi, dangane da takharijin hadisi min sahihil Buhari, in daga Sahihul Buhari ne, to naktafi bi mawdi'in wahidin, nakan kawo guri ɗaya min al-Buhari. Idan Buhari ya kawo shi, ba zan kawo duka ba. In na kawo duka, littafin girma zai. Imamul Buhari yakan kawo hadisi ƙwaya ɗaya, sai ya kawo shi waje 30 a Buhari. To in na tashi, inda a Buhari yake, inda ya kawo shi ƙwaya ɗaya, sai in ce akhrajahu al-Buhari fi kitabil imani. Mai yiwa ya kawo shi a kitabi 10, to sai in ce kawai fi kitabil imani. Yasa ya ce wana bi mawdi'in wahidin min al-Buhari aw mawdi'aini, ko kuma guri biyu lil hadisi, inda ya kawo hadisin, ala asasi, amma ina dogara ne anna Shaykh Muhammad Fuad Abdul Baqi, ash-Shaykh Muhammad Fuad Abdul Baqi kada a fada nan ma fa ya gama karatun, ya fa'idantar da mu, wa ajada, ya kyautata, fil ataraf allati sana'aha, ga irin ataraful hadis wanda yayi fihirsa da yayi li sahihil Bukhari, ta sahihil Bukhari. Falam yakun hunaka ma'anan litakaririn ma auradahu Muhammad Fuad. Haka babu ma'ana in ce zan maimaita abin da Muhammad Fuad ya maimaita. Ya ce abin da Fuad ɗin can yayi, shi ma nan nake tsagure kawai ɗauko shi ma an game ma aikin ne. Dan Allah kuna ganewa? Duk an gama aikin. Yanzu Fuad ɗin nan ya bi ya yi ainihin fihirsa ta Buhari, duk inda, kamar yadda na gaya ma, an gane, duk inda Sayyidina Abubakar, sai ya ɗau Sayyidina Abubakar kawai yana yin tarihinsa. Bayan ya gama tarihinsa, duk inda Sayyidina Abubakar aka Imamul Buhari ya rawaito hadisinsa, sai ya kawo shi, ce hadisin kaza mai lamba ta kaza, an gane, Imamul Buhari ya kawo shi a Kitabul Imani, shine kuma hadisi na kaza. Ya gama ma, ya ƙara kawo hadisin Sayyidina Abubakar a Kitabul Ilmi, sai ya kawo lamba ta kaza. To ni ma da nan na dogara na kawo. Dan Allah kuna ganewa? Yace in na ɗauko ƙwaya ɗaya sai in bari, ba sai na kawo su duka ba. Wa aidan, har yau, nunabbihu, za mu faɗakar, ala anna hafizal Mazzi kada ya shiru, yana yin nuni, fi Tufatul Asharafi, a cikin Tuhfatul Asharafi, ila annal hadisa, akan cewa wannan hadisi inda adadin, yana fa wajen mutane da yawa, min ashabil kutubus sittati. Shi yana wannan nunin, idan hadisin duk kutubus sittati sun kawo, to yana kawowa, ya ce akwai shi a wajen wane ya rawato shi, wane ya rawato shi. Wala na shiru, to mu na zo ni a littafin nan nawa ba zan yi nuni ba, in nahanu illa li masdarin aw masdaraini ahyanan. Ni ma zan ɗauko masdari ɗaya ne ko masdari biyu, dan kar ka ce ya malam wannan takhrijin nasa takaitacce ne. To ya ga matan a muqaddama, idan Imamul Mazzi, Al-Hafiz al-Mazzi ya kawo cewa duk ayin mata ɗin nan kutubu sun kawo shi, ni zan kawo ma ɗaya ko biyu kawai, nan ma in shige. Wa zalika, ya ce dan me? Li'anna juzu al-khassa, domin shi littafin nan nawa an keɓance shi ne bi fadail sahabi, da falalar sahabi, yakunu inda al-isnaini faqat aw ahaduhuma. Yace abin da yasa bana kawowa gaba ɗaya, ita falalar sahabban ba wai dukkan su ne suka kawo ba. Shi kuma Imamul ainihin wato Almazi zai kawo magana ce watakila ta hadisi da shi sahabin ya kawo shi a duk kutubu sittin can. Sai sa ya ce shi kuma idan falalarsa ce, ba dukkan kutubu sittin ne suka kawo wannan falalar ba, mutum ɗaya ne ko mutum biyu ne. Sai sa ne ma sai in takaita a wajen mutum ɗayan ko biyu. Dan Allah kuna ganewa? Shine ma'ana. Malam ya ce wa aidan, har yau, fa innana nura'i, muna kulawa mutuƙa, fi takhariji, a wajen takharijin nan nawa, fi akasar al-ahyani, a mafi yawan lokuta, ittifaq as-sahabi, daidaituwar sahabi, wa tabi'i, da tabi'i, alal aqalli, a mafi kankanta, ya zamo sahabin nan an sami ittifaqi da tabi'in da ya rawaito hadisin. Wa qad nura'i, mukan kula da ittifaq as-sahabi, An gane, a samu ittifaƙin haɗuwar sahabi wa tabi'i da tabi'i wa tabi'i tabi'i na aidan ma da tabi'i tabi'i. A samu hadisin tabi'i ne ya rawaito da tabi'i tabi'i, an gane, har izuwa kuma kan sahabin. Yace to ina ƙoƙarin isnadin nan in jero izuwa nan wajen. Amma bin nisbati litakhariji, amma dangane da takharijin da na yi min Musnad Ahmad, na Musnad na Imam Ahmad, faqad na'azu, a nan ma nakan raba li masdarin, masdari ɗaya inda ya fitar da shi, aw masdaraini, ko masdari biyu inda Imam Ahmad ya fitar da shi, aw akasara, ko mafi yawa. Wa qad nastaqsi, wani sa'in nakan kwalkwale, sai na kawo duk inda Imam Ahmad ya kawo shi, duk sai na kawo. Wa qad naqtasiru, wani jikon nakan takaita ala ba'd al mawadi'i fihi, akan wasu gurare kawai da Imam Ahmad ya kawo hadisin. Haza malai ya ce in ka fahimci wannan karatu nawa, walam yakun bi wuddina, ya ce wallahi ba muradi nake ba, ba wai ƙauna nake ba, ba so nake an narhaqa al-qari al-karima ba, in wahalar, shine an narhaqa, in wahalar da mai karatu, an gane, wanda nake karrama shi, nake girmama shi ba, bi kasrati takhrijati, ba so nake in wahalar da shi da yawan takhrijai ba, dan da ina son wahalar da shi da yawan takhrijai, littafin nan girma zai. Da in ya kawo ma wato falalar sahabi inda aka ciro hadisin, idan ina son in takhriji da sai a yi feji biyu, da sai a yi shafi biyu, shafi uku, haka ne ko? Da sai a yi shafi biyu, shafi uku akan takhriji, na wahalar da kai. Akwai masu wannan, akwai malaman da za su yi littafi sai sun wahalar da kai wajen yin takhriji. An gane, wannan aiki ne na Albani. Dan Albani ya ce zai ma takhrijin hadisi sai ya kwalkwale ma. To ba haka nake so ba. Illa annaha, kawai dai lamma kana baina aidina, yayin da ya zamo lalle a gabanmu, natijatal istiqra'i, da buƙatuwar abu diddigi ne, shine kawai nakan dan kawo. Lam nara, sai muka ga anna hadara fa'idata iraduha, lam nara, ba mu ga cewa anna hadara, mu watsar da fa'idata iradiha, fa'ida kawo takhrijin ba, liman lahu fi zalika fa'ida, domin akwai fa'ida akan haka. Kawo takhriji na da muhimmanci. Ko yaya hadisin nan ka san a ina malamin nan ya ɗauko ma, dan za ka koma watakila ka ƙara bin diddigin hadisin ko sharhin hadisin ko wani bayani na hadisin dai. Da Allah ana ganewa, sai sa muka ga da fa'ida. Wallahu almusta'anu. Allah ka ƙara dafa mana. Allah kai kaɗai muke neman taimako a gare ka. Allah ka jibanci lamarin mu. Ina ganin mu tsaya a nan. Yau na ga mun ɗan yi dule, mu bari sati mai zuwa in Allah ya da, idan mun ƙarasa muƙaddamar sai mu ɗora littafin can da muka ce za mu yi, domin dama ina son kwararri muƙaddamar ne don in ga mun haɗa kafin Allah ya kaddara mana wai azumi ya gabato, an gane, mu ɗan shiga falalar. Sai yasa na ɗan kwararri muƙaddamar. An kiyaye da kyau. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa, idan muka ƙarasa muƙaddamar, to sai mu ɗan faɗa wannan littafin, mu ɗan yi bayanin da muka ce za mu ringa ɗan yi, an gane, da mun gama Khawarijawa za mu shiga ainihin wato firƙa ta Shi'a, haka ne ko? Allah ya kaddara mana sati mai zuwa, kaga ƙarashin muƙaddamar ba ta da yawa. Idan mun ƙarasa ta sai mu ɗan ɗora wannan ɗin. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jiminci lamarin mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Allah muna roƙonka dan falalanka dan jin kanka, ka sauka mana da afuwa da lafiya. Allah ka sauka mana da afuwa da lafiya. Allah ka ije mana tsanani da kuncin da ake fama da shi a wannan yanayi, a wannan ƙasa tamu. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu shugabanni masu adalci, masu tausayi, masu sanin ya kamata, masu jin ƙai ya Allah. Ya Allah, wannan ƙasa tamu tana da buƙatuwa zuwa shugabanni na gari. Allah, tana buƙatuwa zuwa jagorori masu adalci, masu tausayi Allah, masu jin ƙai ya Allah. Muna roƙonka, kai ne mai bayarwa. Ya Allah ka ba mu da rahamarka, ya Allah ka ba mu da jin ƙanka. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Jiya yi mun uzuri akwai.